Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Budurwar Sirri. Littafin wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Tunane-tunane kala-kala suna ta zuwan ma ƙwaƙwalwata. Ina cikin wannan hali ne sai na fara jin wata zazzaƙar waƙa tana tashi daga bayan ɗakin da nake. Cikin zumuɗi na nufi taga na buɗe don na ga wacce ce ke da wannan zazzaƙar murya. Wani ƙayataccen lambu ne yawa idanuna maraba. A cikin wannan lambu kuwa 'yan mata ne su 20 suna riƙe da kayan kiɗa sai kiɗi suke yi. Dukkan 'yan matan nan kyawawa ne na gaban kwatance, domin kuwa in ka ɗauke Hasina har yau ban ga macen da ta kai su kyawu ba. A rakiyar wayannan 'yan mata wata mace ce ta lallaɓe kanta da mayafi, zazzaƙar muryarta ne kawai yake tashi. A wancan shiri a nan muka tsaya, kuma yanzu za mu tashi daga nan insha Allahu. Zuciyata ce ke fusgata irin fusgar da ruwan kashe gobara yake yi yayin fitowa daga cikin bututu. Ni kaina ban san lokacin da na je na buɗe ƙofar ɗakina ba da nufin na yo waje na ga ko wace ce wannan mai waƙar. Har na saka ƙafa na fita kuma sai na yi wani tunani. A yanda nake jin ana labarta min cewa nan duniyar aljannu ce. Na tashi na nufi wajen waɗannan kyawawan matan, ƙila ma aljannu ne ban sani ba. Wannan tunanin da na yi shi ya sa na dawo da baya na yi kwanciya ta cikin ɗakina, da ƙyar na samu nasarar yin bacci sakamakon wannan zazzaƙar waƙar da ke tashi daga waje. Duk lokacin da na rintse idanuwana domin na yi bacci, sai fuskar wannan zazzaƙar murya ya farkar da ni. Har ta kai da sai da na samu wasu yanki na, har sai da ta kai ga na samu wasu yanki na toshe kunnuwana da su sannan na daina jin wannan waƙa. Washe gari na farka a gajiye, na tashi na nufi ɗan wani ƙofa da na gani a cikin ɗakin wanda tunani na bani cewa bayi ne, kamar yadda na zata haka abin yake, don kuwa bayi ne. Ina shiga na samu ruwa cikin wata randa na zinare ba tare da ɓata lokaci ba na yi wanka da wannan ruwa. Sai dai abin da ya ɗaure min kai shine a duk lokacin da na ɗebi wannan ruwa sai na ga ya ƙaru. Har na idar da wankan na fito daga banɗakin na nufi kan gadona domin na saka kayan da na cire. Amma kayan sai suka ce ɗaukan mu inda ka ajiye. Na neme su sama da ƙasa na rasa. Can bayan na gaji da nema na dawo kan gadon na zauna na yi tagumi, wani haske na ga ya ɗan kashe min idanu. Na kai duba na ga wajen da hasken ke fitowa, na ga ashe ma a gefena ne. Na kai hannu don ganin menene ke wannan haske. Cikin mamaki sai gani na hannuna ya taɓo wasu lallausan abu, duk da ban san ko menene ba, sai da na ɗaga abin sama. To a nan ne aka samu mishkila, abin ya kuɓuce daga hannuna ya faɗa ƙasa. A yana faɗuwa sai na ga ashe ma kaya ne, riga da wando irin na sarautar mutanen garinmu. Cikin ta'ajibi na ɗauki kayan na sanya su a jikina, sannan na nufi wajen madubin da yake ɗakin. Na yi mamaki ainun lokacin da na ga irin zunzurutun kyan da na yi cikin wannan kaya. Kai a lokacin ni kaina ba sai da na koɗe kaina na ce ashe ni ma kyakkyawa ne haka. Ƙarar ƙofar ɗakin ne ya kaɗe ni lokacin da ake ƙwanƙwasawa. Na nufi ƙofar na buɗe, su uku ne kamar yadda na fara ganin su, har yanzu babu wani sauyi a tattare da su. 'Yan matan jiya ne. Ɗaya daga cikinsu ta dube ni ta ce, ranka ya daɗe, Gimbiya ce ta turo mu mu tafi da kai wajenta don ku yi kalaci. Wace ce kuma Gimbiya? Na tambaya. Wacce ta kawo ka nan garin? Wai Hasina kike nufi? Na lura da cewa wannan kalma da na yi na ƙarshe ya sa dukkan sun tsorata, duk da ban san dalilinsu na tsoratan ba. Eh, ita ce, amma yallaɓai ka sani cewa duk faɗin ƙasar nan babu wadda yake kiranta da wannan suna, hatta mahaifinta kuwa. Saboda me ba a kiranta da sunan? Wannan kuma wani sirri ne na gidan sarauta. Na jinjina kai sannan na ce musu, to mu je. Suka juya muka fara tafiya, ni kuma na take musu baya. Mun ɗan yi tafiya mai ɗan nisa wacce ta kai mu zuwa wani ƙayataccen lambu wanda ya yalwantu da 'ya'yan itatuwa.
Su kansu bishiyoyin da ke cikin lambun ababen sha'awa ne, domin kuwa bishiyoyin dukkansu yanayinsu ɗaya ne, tsayinsu da komai nasu. Furannin lambun kuwa sun kasance a duk bayan daƙiƙa ɗaya suna dunƙulewa waje guda, kana kuma su buɗe. Muka nufi wani waje daban a inda muka bi ta kan gada. Wannan gadan dai an ƙera shi ne da zallar itace da igiyoyi. A duk lokacin da muka taka gadan sai ka ji wani ƙara na tashi. Tun daga nesa na hango kyakkyawar fuskan nan nata sai sheƙi yake yi. Fara ce kyakkyawa, ga ta da dirarriyar jiki, domin kuwa shaf ɗinta na kwalban Coca-Cola ne. Ta mallaki ɗaɗɗaikan fuska wadda ke ɗauke da daradaran idanu waɗanda jure kallonsu ba shi yiwuwa. Ɗan mitsitsin bakinta wanda idan ka lura da kyau lokacin da take magana za ka ga tamkar baya so ya buɗe. A yau tana sanye ne da irin kayan duniyarmu kuma irin na ƙasarmu, riga atamfa da siket. Abin ya bani mamaki ainun, ni da nake zaton babu irin wannan kaya a wannan garin. Sai da na tuna da abu guda sai na ma daina mamaki. A yau ta fi kowane lokaci kyau, fuskarta sai sakin tattausan murmushi yake gare ni. Ai ban san lokacin da na ƙura mata idanu ko ƙiftawa ba na yi ba. Muka ƙaraso wajen 'yan matan nan suka yi saurin risinawa a ƙasa za su yi magana kenan ta dakatar da su ta hanyar ɗaga masa hannu, sannan ta sallame su suka yi tafiyarsu. Ta dube ta yi wani murmushi wanda yake zuzuta wutar ƙaunarta a zuciyata. Ka kwana lafiya? Lafiya lau, na ba ta amsa. Ta riƙo hannuna a wannan lokacin ma sai da na ji shokin ya ziyarci ƙwaƙwalwata har na yi ɗan ƙara ƙanƙani. Ta ja ni muka ƙarasa gindin wata bishiya inda na ga an shimfiɗe gaba ɗayan wajen da wani babbar tabarma. A tsakiyar tabarmar ga abubuwan ci da na sha nan birjik. Takalmi na cire a lokacin da nake shirin hawan tabarmar. Wani laushi ne ya ziyarci tafin ƙafafuwana ko kaɗan wannan bai yi kama da tabarmar da na sani ba mai uban gurza-gurza. Hasina ta zaunar da ni, ita ma ta zauna kusa da ni yadda muna iya jin numfashin juna. Shuraihu, tun da nake a duniya ban taɓa ganin ɗan adam lokaci ɗaya na ji sonsa ba sai kai. Hakan ne ma ya sa yau ɗin nan zan faɗa maka sirrin da ke tattare da ni. Ina son ka Surai, so kuma ina muradin zama abokiyar zamarka na duniya da lahira. Jina nake tamkar wanda aka yi wa kyautar aljanna, domin kuwa a wannan lokaci na tabbata babu wanda ya kai ni farin ciki. Hasina, na ba ta amsa, ki sani cewa ni ma ina son ki kuma babu abin da ba zan ba don na mallake ki. Na san cewa kina shakkun wannan gasa ta fidda gwani ne gare ni, to ki sani muddin a kanki ne sai dai na mutu a wannan gasa. Don kuwa ba zan bari wani daban ya same ki ba. Ki ƙudurta a zuciyarki ni ne mijinki. Hannu ta saka ta ɗauki wani tuffa ta mai gaza ɗaya, har za ta kai na biyu sai na yi sauri na ƙarfi tuffan daga hannunta ina mai yi mata wani irin murmushi na zolaya. Sannan ni ma na gatsa daidai wajen da ta gatsa. A nan muka luluƙa zuwa duniyar soyayya, domin kuwa hira muka shiga yi sosai inda take bani labarin garinsu sosai na ji daɗin wannan lokaci. Muna tsaka da hirar ne wani lokacin idan ta faɗi abin dariya sai mu dara. Wata kakkausan murya ce ta katse mu da faɗin, budurwar sirri ba ta bil'adama ba ce. Dukkanmu muka juya don ganin mamallakin wannan murya. Gabjejen ƙato ne mai ƙiran mutanen farko, yana da tsayi wanda na tabbata ya yi ni uku a tsayi, don sai da na ɗaga wuyana sannan na yi nasarar ganin fuskarsa. A turɓune fuskar yake, babu alamar murmushi ko kaɗan a tattare da shi. Ƙwayan idanunsa ja ne, ga gashin ƙasumba ya rufe mai baki yayin da ya haɗe da gashin gemunsa wanda ya zura ma wani zobe ya ƙulle. Yana sanye da riga falmara mara hannu, hakan ya sa na samu nasarar ganin ƙwanjinsa. Gaba ɗaya jikinsa a mummurɗe yake, ga jijiyoyin jikinsa sun tashi sun yi burɗin-burɗin, kai ka ce igiya ce. Hannunsa na dama yana riƙe da gashin gemunsa wanda ya riƙe daidai wajen da ya zura zoben yana ɗan lilayawa. Fuskarsa na yatsine wanda shi a zatonsa murmushi yake. Shi ba mummuna ba, haka nan kuma shi ba kyakkyawa ba, amma kallo ɗaya kaɗai na masa na gane cewa wannan dakare ne, domin kuwa akwai ciyoyinsa hagu da dama akwai wasu takubba manya-manya cikin kufansu, waɗanda na tabbata in aka ce na ɗaga ɗaya daga cikinsu ba zan iya ba. Cikin firgita da tsoro na saki baki galala ina kallon shi har ya ƙaraso gare mu. Abin da ya ɗaure mana kai shine sam babu alamun firgici a fuskar Hasina. A zuciyata na ce, yau ta ina za ta firgita bayan ita ma 'yar uwarsu ce? Na sake maimaita wannan suna da na ji ya kira Hasina da shi a cikin zuciyata, budurwar sirri. Yana tafiya takubban da ke jikinsa suna ɗan ƙara sakamakon yadda yake tafiyar cikin isa da jiji da kai.
Ya ƙaraso wajen da muke zaune, neman waje ya zauna sannan ya harɗe ƙafafuwa irin zaman da ya sai ya tuna min da lokacin da nake makarantar allo. Fuska cikin fuska ya dube ni sannan ya taƙarƙare da mahaukacin dariya mai matuƙar amo. Ba shiri na sanya 'yan yatsuna na toshe kunnuwana sakamakon yadda na ji dodon kunne na na neman agaji. Sai da ya dariya mai isarsa sannan ya dubi Hasina ya ce, "Budurwar sirri, wai dama wannan ɗan tsakon kika je kika samo? Ai na yi mai girma, ina laifin ki samo daidai da ni?" Ya nuna ni da yatsa ba tare da ya kalle ni ba sannan ya ci gaba da magana da muryarsa mai kama da na jaki. "Ina mai tabbatar miki da cewa ni ne zan aure ki kuma ni ne zan lashe wannan gasa wacce za mu kara wata mai zuwa ni da wannan ɗan ƙwaron." Duk da cewa ina jin tsoron wannan basamudan aljani wanda ban san sunansa ba. Ai ko da na ji irin kalaman da yake furtawa ga Hasina sai na fahimci cewa shi ne Salman wanda take bani labarinsa. Nan take na nemi tsoron da nake mai na rasa, cikin ƙunar rai na daka masa tsawa na ce, "Kai aljan, mutum bisa kanka, girman jiki ba shi ne ke nuna cewa mutum yana da ƙarfi. To kai sani ni ɗin dai da ka raina da yardar Allah sai na baka mamaki." Ai sai da na gama furta maganar sannan na yi nadamar furtawa, domin kuwa a lokacin fuskar aljani Salman ta yamutse yadda ka san an aiko masa da saƙon mutuwarsa. Ba don ina da dauriya ba da babu abin da zai hana ban tsiyayo fitsari ba kasancewar irin kallon da na ga yana yi min. Cikin ƙunan zuciya ya ɗaga garjejen hannunsa mai kama da taɓarya da nufin ya zabga min mari. Rufe idanuwa na yi don kuwa na san babu makawa zai aikata. Ko kaɗan ban yi ƙoƙarin kare kaina ba ta hanyar rufe fuskata don na san muddin hannunsa ya taɓa jikina to take zan baje a ƙasa sumamme ko kuma matacce. Cikin sauri Hasina ta daka masa tsawa wanda ya sanya shi tsayawa cak ta ce, "Salman, idan ba kana son ka ga fushina ba ne to ka gaggauta barin wajen nan, in kuwa ba haka ba to za ka yi da na sani wanda ba zai maka amfani ba." Cike nake da tsoro kamar a ce ƙyat na ruga, na dube shi a yayin da ya dunƙule hannunsa ya naushi ƙasa. A hassale ya tashi sa'an nan ya dube ni ya ce, "Ka shirya nan da wata ɗaya bil'adama, maza bisa kanka." Yana gama faɗin hakan sai na ga manyan fuka-fukai guda biyu sun fito daga bayansa cikin ƙanƙanin lokaci ya tashi sama ya luluƙa cikin gajimare. Na dawo da dubana ga Hasina, tambayoyi fal bakina. Murmushi ta yi mun wanda shi ne ya mantar da ni dukkan wannan tambayoyin da nake shirin jera mata su ta ce, "Na san ka tsorata da al'amarin Salman, amma kar ka damu, akwai wanda zan kai ka wajensa ya koyar da kai ilimin faɗa da kuma yaƙi." To kawai bakina ya samu faɗi a yayin da muka ci gaba da hirarmu, in ka gan mu sai ka rantse mun yi shekaru da ita. Na saki jiki sosai sai zuba zance nake. Washe gari tun da sassafe waɗannan 'yan mata uku suka sake zuwa kirana, sai dai yau dukkan sun canza kayan da ke jikinsu. Irin kayan da na sanya jiya shi na sake sakawa, duk da ban san wanda yake kawo mini kayan ba, hakan bai hana ni sanyawa ba. Wannan karon ba yalwataccen lambun nan muka nufa ba, wani ɓangare ne daban wanda kallo ɗaya na wa ɓangaren na gane cewa mutane ba su cika shiga wajen ba, duba da yadda na ga wajen ya ƙura kuma yanar gizo-gizo duk ya gauraye rufin wajen. Muka iso bakin ƙofa mai kauri wacce aka sana'anta ta da zallan baƙin ƙarfe da ɗaya daga cikin matan nan ce ta ciro wata tsohuwar kubba daga jikinta ta zura a cikin ɗan siririn ramin da ke jikin ƙofar sannan ta murɗa. Ɗan ƙaramin ɗaki ne mai ɗauke da kayan tarkace iri-iri. A ƙarshen bangon ɗakin muka hango ta, na yi mamaki ƙwarai da ganinta a nan. Na ƙaraso ni kaɗai yayin da 'yan mata ukun nan suka tsaya a bakin ƙofar ɗakin. Rufe ƙofar ɗakin suka yi, na buɗe baki zan yi magana, Hasina ta ɗora yatsanta a kan leɓɓana alamar na shiru, ta nufi wani kusurwan ɗakin daban wata tsohuwar tayan keken doki na ga ta ɗaga. Ta kama wani katako ta murɗa shi, nan take jiri ya fara ɗiba na sakamakon yadda na ga ɗakin yana juyawa da sauri. Hasina ta riƙo hannuna sannan ita ma ta riƙe wani ƙarfe, kafin ka ce kwabo sai ɗakin ya dinga juyawa dukkan tarkacen nan suka fara tashi sama suna haɗuwa da junansu. Baki kawai na saki ina kallon ikon Rabbi. Sai da gaba ɗayan tarkacen nan suka gama haɗewa waje guda suka dunƙule kamar dunƙulen magi. Sai da suka gama dunƙulewa tukunna sai kuma dunƙulin ya fara fitar da 'yar ƙaramar ƙofa, kan ka ce kwabo har wannan dunƙulin ya canza siffa zuwa na ƙofa. Babu abin da zai baka mamaki ma kamar yadda ƙofar ta kasance sai haske take tana ɗaukan idanu. A daidai lokacin ne ɗakin ya daina juyawa.
Komai ya tsaya cak, sai a sannan Hasina ta ce, "Wannan shine Babul Haji. Ta cikin wannan ƙofa za ka iya tafiya ko'ina a doron ƙasa, tun daga kan duniyarku har zuwa wasu duniyoyin ma." Shiru kawai na yi na saki baki ina kallonta, ni yanzu ma har na saba da abubuwan mamakinsu, ko da na gani ma ba na yin mamaki sosai kamar yadda nake yi a baya. Ta ja hannuna wanda hakan ya sa ni ma na yi bayan ta bakin ƙofar muka zo muka tsaya, ta sanya lallausan hannunta ta buɗe ƙofar, sai a sannan dukkan wani mamaki na ya ƙaru, domin kuwa babu komai a gaban ƙofar ban da hazo da yake gittawa lokaci-lokaci, ban ga alamar wani abun ba. Hasina ta ja ni muka shiga cikin ƙofan, ai sai dukkanmu muka ji kamar mun faɗo daga saman wani ƙaton tsauni ne, saboda tsabar firgici ƙulle idanuwa na yi yayin da muke faɗawa ƙasa, iska sai gitta ni yake ta ko'ina. Hakan ya sa na saki wata ƙara kamar ɗaukewar wutar NEPA, sai muka ji mun faɗo cikin wani rami. Abin da ya ƙara ɗaure min kai shine da ƙafafuwanmu muka faɗo, kuma ko ɗan zogi ban ji ƙafata ta yi min ba. Hasina ta yi murmushi ta ce, "Haka ka iya ihu dama ban sani ba, ai kuwa sai ka tanadi wani ihun da ya fi wanda ka yi a baya, domin kuwa yanzu ne za a fara ainihin tafiya." Cikin sigar zolaya ta faɗa, na sosa ƙeyana, ai ni kaina ban san lokacin da na saki ihun ba. Wani ƙara ne ya katse mani magana ta, ƙaran kuma daga ƙasan inda muke yake fitowa. Sai a sannan na ɗaga kaina na kalli sama, gani na yi tamkar mun faɗa cikin rijiya gaba dubu. Ban gama wannan tunanin ba ƙasan wajen ya wawake take muka faɗa ciki, amma wannan karan a tsaye muka faɗa kuma a hankali muke sauka ƙasa. Cikin wani daji mai yawan guntayen bishiyu muka sauka, sosai yanayin dajin ya burge ni. Dukkan wasu ganye na dajin ja ne maimakon kore. Mun ɗan yi gajeriyar tafiya da ƙafafunmu sannan muka riski wani bukka irin na mutanen da. Shi kanshi bukkan da jajayen itace aka sana'anta shi. Bakin bukkar muka tsaya sannan Hasina ta yi sallama. Wata tsakurarriyar murya ce ta amsa sallamar, daga bisani sai wani dattijon aljani ya fito daga bukkar yana sanye da dogon ƴar shara har ƙasa. Samsam fuskarsa bata nuna alamar tsufa ba, zai fi yin kama da saurayi mai jini a jika da a kira shi da tsoho. Har ƙasa ya zube ya yi gaisuwa wajen Hasina. Ta durƙusa ta ɗago shi ta ce, "Baba Zaikid, na san dai ba sai na baka bayanin abin da ya kawo ni wajenka ba, amma duk da haka zan sake maimaitawa. Wannan shi ne mijin nawa in Allah ya yarda. Ina so a cire masa dukkan wani tsoro na jinsinmu, kuma ka koya masa dukkan wasu dabaru na salon yaƙi. Nan da wata ɗaya zan dawo na ɗauke shi." Murmushi tsoho Zaikid ya yi, "An gama ranki shi daɗe." Ni dai na cika da mamaki ainihin jin cewa wai ni za a cire ma tsoro, sannan kuma wai za a koya min yaƙi da dabarun faɗa. Hasina ta dube ni a lokacin da fuskar ta. To jama'a, a nan za mu dakata cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Budurwar Sirri, wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.